Ta shiga wasu ƙasashe har ta shigo Najeriya ba. A cikin Najeriya ma har yanzu ta kama mutum 81. Ina ganin kamar cewar ya kamata mu gane cewar eh, da gaske ne akwai ta. Wannan ciwo a garin Lagos mutum 52 suke kama da ciwon, wanda aka yi da wasu ƙasa amin jihohi har yanzu su ma suna kame da shi, wanda har a ciki akwai jihar da muke kusa da ita, ita ce jihar Bauchi, wanda an samu mutum biyu wanda suna da wannan ciwon. To menene ya kamata mu yi? Yaya za mu yi? A ciwon yaɗuwa take a cikin al'umma, ko ba haka ba ne? To tunda tana yaɗuwa a cikin al'umma, yaya za mu yi mu kare kanmu? Na farko tukunna, idan ana so a gane mutumin da ya kamu da ciwon nan saboda a kare kai, ana gane alamomi guda uku da mutum yake tare da su. Na farko, za a ga mutum ya kamu da zazzaɓi. Haka kawai za ga mutum yana zaune kamar yadda ka san normal zazzaɓin cizon sauro na malaria, haka za ka ga mutum ya kamu da wannan ciwon. To amma daga farko wannan zazzaɓin yana farawa, idan har coronavirus ne, zai fara me? Zai fara girma, domin zai ƙara haifar da wani abu. Wani lokaci idan muna yin zazzaɓi ba mu cika yin tari ba, idan muna yin zazzaɓi ba mu cika yin mura ba, sai dai in muran ne ya sa zazzaɓi, ko ba haka ba ne? To daga zarar mutum ya fara daga wannan zazzaɓin, daga baya za ku ga kuma ya fara su tari da su mura. Daga wannan za ku ga mutum ya koma ciwon jiki. Ciwon jiki ta ɓangaren cewa a gaɓoɓi, akwai gaba a jikin mutum, sa'annan kuma akwai jijiya a jikin mutum. A cikin wayannan guda biyun su ne suke iya gajiya har su nuna maka cewa su sa maka ciwo a jikinka. Na farko, idan gabanka yana ciwo, zaka gane cewar gabanka ne yake ciwo. Idan jijiya ne a jikinka yake ciwo, zaka gane cewa jijiya ne yake ciwo a jikinka. Sa'an nan daga nan mutum yana farawa har yanzu ga girma abin yake yi zai.